Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokacin. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba, na marubuciya Amina Hassan, wacce aka fi sani da Ummu Didat, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Kar ku manta, ku danna mana subscribe, comment and likes, kana ku danna ƙararrawar sanarwa yanda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari. A baya mun tsaya ne a inda shi ma dai a haka baccin ya kwashe shi, washegari duk suka haɗu a nan cikin gidan Alhaji Isuhu. Su duka, inda nan suke karyawa da iyalan 'ya'yan nasu guda biyu, wato Yaya Auwalu da Alhaji Mustapha ɗan Bulan. Sai da kowa ya gama karyawa har da Bilal ɗin kuwa. Sannan aka koma babban falon domin sake sabuwar gaisuwa ga iyayen nasu guda biyu da kuma sanya lokacin da za a zauna meeting da ƙarfe 2n rana. Wannan karon har da 'yan uwan nasu mata, wato Gwaggo Aisha da kuma Gwaggo Fatima da ke aure a nan cikin Kankiya, da kuma ƙannensu mata, wato Hassana da Husaina, su ma duk an masu waya. Saboda irin wannan taron babba, taro ne da yake ƙara haɗin zumunci da ɗabbaƙa shi. Hatta da yaransu matan an ƙirƙira su a waya tunda 'yan uwan nasu duk sun zo, har da waɗanda ke ma'aurata. Ya kamata kowa ya zo a gana a kuma ƙara sanin juna. To sai mu ce Allah ya sa a yi taro lafiya a kuma tashi lafiya, Alhaji Isuhu family. Zama ne da aka yi duk lokacin da ɗaukacin family ɗin suke nan. Wannan ma karon kowa ya hallara, Alhaji Isuhu ne tare da 'ya'yan shi maza suka fara zama. Sun tattauna abubuwa masu mahimmanci wanda mafi akasari Yaya Auwalu ne ke zartar da hukunci, kasancewar shi babban namiji. Sai da suka kammala tattaunawarsu sannan suka umarci kowa da ya hallara a babban falon sashen Alhaji Isuhu. Kowa ya zazzauna amma ban da gwaggon naku. Hakan ce ta sanya Alhaji Mustapha ɗaukar wayar shi ya kirawo shi tare da umartar shi da ya zo sashen iyayen nasu. Taro ne da aka buɗe da addu'a bayan zuwan Yaya Amin ɗin, inda aka gabatar da gaishe-gaishe da kuma ƙara sani ga juna. Duk da dai kowa ya riga ya san kowa. Alhaji Auwalu ne ya fara da godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala, sannan ya ɗora da faɗin, ba don komai muka tara ku a nan ba sai don ku ji maƙasudin tara ku a nan da hukunci da tsarin da muka zartar. Kasancewar kowa ya san ba shawara muke tambayar ku ba, amma dai hakan ba zai hana mu naku ra'ayin ba idan mun gama sanar da ku. Abin da muka tattauna da shi Alhaji ga shi nan. Ya faɗa yana mai nuna farin tsohon da yake zaune bisa kujera irin ta alfarma. Yana ta faman murmusawa da kallon jikokin nashi har ma da surukan nashi guda biyu, wato Hajiya Kubura da Mama Zainab da ke zaune ɓangare guda. Duk da kasancewar Mama Zainab ɗin babba ga Hajiya Kubura, amma kai ka ce ita ce babba, saboda jin daɗi da gogewar kai har ma da suturar ba ɗaya ba. Kai Aliyu, mun san buƙatar ka na a nema maka auren Khadija, wanda mun yanke hukuncin nan ba da jimawa ba za mu je a nema maka auren. Ya faɗa yana mai kallon babban ɗan nashi namiji da ya sunkuyar da kai yana ɗan murmusawa. Yaya Auwalun ne ya ci gaba da faɗin, sannan ku kuma Saudat da Nihal sai Hafsat. Ɗiya ga Yaya Auwalun ta uku, domin ta biyun mai suna Amina ita ma ta yi aure har ma da 'ya'yanta guda biyu, kuma ita ma tana zaune ne a wurin. Kuma muna da buƙatar ku turo mana da manema aurenku zuwa gobe ko jibi domin mu tattauna da su kuma mu ba su izini. Gabaki ɗaya sunkuyar da kai suka yi yayin da Saudat ta zumburo baki, ita fa ba ta shirya yin aure yanzu ba. Dama Nihal ɗin ce mai saurayi, sannan ita Hafsat dama tana da manemanta masha Allah. Kasancewarta nutsatstsiyar yarinya ga kunya da girmama na gaba da ita. Kyakkyawa ce masha Allah, domin su Nihal ɗin babu abin da za su nuna mata. Dakatawa yana murmusawa tare da cewa idan Alhaji Mustapha yana da magana ya yi, yana sauraron shi, to shi ɗin ma cewa ya babu sauran wani abu, sai dai ko a cikin yayyen nasu mata idan da mai magana. Gwaggo Aisha ce ta shigo da buƙatar tallafin karatun 'ya'yan nata maza da suka gama makarantar sakandare. Yayin da Gwaggo Fatima ta ce ita kam babu abin da take buƙata. Duk buƙatocin nata Ƙannen nata sun gama mata komai sai son barka. To su ma ɗin haka Anty Hassana da Hussainar babu abin da suka buƙata sai godiya da suka shiga yi. Yayin da aka tambayi su Hajiya Kuburan da ke zaune gefe, Hajiya Zainab dai cewa ta yi babu komai. Yayin da Hajiya Kubura ta buɗe baki cikin isa ta shiga faɗin maganar Al'amin fa. Ban ji kun ce komai ba dangane da shi. Shi ma ya kamata ya fiddo mata cikin wannan lokacin. In ba haka ba zan zaɓo mishi da kaina cikin family ɗin 'yan uwana ko kuma cikin 'ya'yan ƙawayena. Alhaji Mustapha ne ya shigo ya shiga kallon ta cikin ɗaure fuska, yayin da Yaya Auwalun ya shiga girgiza kai a hankali yana ɗan murmushi. Kasancewar duk sun san halinta ne ya sanya abin bai ba su mamaki ba. Shi ko ya Amin ba zan iya fasalta yanayin da ya shiga ba. Wai me ya sanya mahaifiyar tashi take haka ne? Me ya sa idan za ta yi abu ba ta tunani a kai? Me ya sa? Me ya sa? Haka ya shiga furtawa cikin zuciyar shi da take ta kai komo. Bugun zuciyar shi ya ƙaru. Idan kuwa haka ne zai rufe bakinta, zai ba ta mamaki. Yana so ya canza mata tunani, yana so ya canza mata kallon da take yi ma kowa na bai isa ba sai ita kawai. Yana son mahaifiyar shi. Ba zai so yana kallon ta tana tafiya bisa turbar da ba ita ba ce ba, kuma ya sanya mata idanu ba. Hajiya Zuwaira ce ta sanya baki a karo na farko tun zaman da aka fara kusan awa guda kenan da suka shuɗe. Ita ɗin ma murmusawa ta yi yayin da ta kalli Hajiya Kubura ta shiga faɗin, "Ke ko Kubura, me ya sanya kika sanya ma wannan mijin nawa ido ne wai? Mai mata kamar ni har a ce ya fiddo da abokiyar rayuwa? Ko ba haka ba ma ai shi Aminin ba ki ga yadda yake ba ne? Wannan ma mai tsoron matan? Ina ce ma ni ban taɓa ganin ya tsaya kula 'yan mata ba ko jin labari." Kowa sai da ya murmusa ban da Hajiya Kubura da take zaune a kimce gefe guda. Yayin da Hajiya Zainab ma ta gaya wa Auwalun. Yayin da Hajiya Zainab mata ga Yaya Auwalun ta ɗora da faɗin, "Wannan gaskiya ne mama. Kamata ya yi a ba shi lokaci ya fiddo a tsanake, kamar yadda Aliyu ya yi. Ga shi nan abokanan shi har da masu mata biyu, amma shi sai yanzu ya samu ya lalubo zaɓin abokiyar rayuwar shi. Abu ne mai wahala, sai an bincika fa sosai." Kowa ya na'am da wannan maganar, yayin da Hajiya Kubra ta sake ɗaure fuska tana faɗin, "Akwai ɗiyar abokin wasana, Senate Abubakar ɗan Malam. Yarinya ce mai nutsuwa, duk abin da ake buƙata mace da shi ita ma tana da shi, ta fito daga babban gida, babban family, na yardar mishi ya je ya neme ta, ni zan shige mishi gaba wajen aiwatar da komai." To fa. Hajiya Kubura kenan, ita a ganinta dukiyarta, arzikinta ya kai ta aiwatar da duk abin da take so. Ta manta ita ma a ƙarƙashin wani take. Wannan karan cikin ɗan zafin rai Alhaji Mustapha ya shiga faɗin, "Babu wanda zai sanya in ma yaro na auren haɗi. Ba mu taso mun ga ana yi mana shi ba a nan gidan. Kuma duk mu muka zaɓo ku, haka su Yaya Aisha duk su suka kawo mazajen aure. In ma haɗin ne ai muna da yaran da suka taso gabanmu a cikin family, ga su nan duk sun isa aure, me yasa ba mu ce ya zaɓa a ciki ba?" Yaya Auwalu ne ya kamo hannun shi ganin abin na neman kwaɓewa. Bai kamata a sami irin wannan saɓanin ba a gaban yara. Shi ko gogon naku zaune yake kamar mutum-mutumi. Me yasa mahaifiyar tashi take haka ne? Mahaifan shi ke saɓani a kan shi? Lallai babu wanda ta yi mashi, baya kuma jin zai iya auren yarinyar da take nufi. Kai, shi sam ma tarbiyyarta ba ta yi mashi ba. Dama ya kula da yadda take shishshige mashi idan ya je gidan. Ashe da biyu ma mahaifiyar tashi ke aiken shi gidan. Ita ma yarinyar dalilin da ya sa take mashi wasu abubuwa kenan. Sai yanzu ma zuciyarshi ta shiga hararo mishi wasu abubuwan. Ya yi nisa a cikin tunani yayin da idanuwan shi suke a rufe. Ya tsinkayo maganar wan mahaifin nashi yana cewa, "Ya isa Mustapha, ya isa. Su ai mata ne, tunaninsu ragagge ne. Kuma duk wannan abun da ke faruwa shi yaron ai ga shi gaban ku zaune. Har yanzu bai tanka ba. Ba ma mu sani ba shin ko akwai wadda ta yi mishi cikin rai ko akwai wadda suke tare? A bari a ji ta bakin shi tukunna." Yayin da ya maida kallon shi ga Al'amin ɗin. Sannan ya ci gaba da faɗin, "Shin kai Al'amin, a cikin ranka akwai wadda kake so kuka yi maganar aure da ita ko akwai wadda ka yi ma alƙawarin aure ne?" Falon ya yi tsit, ba ka jin komai sai ƙarar AC da take ta aikinta hankali a hankali. Kowa ya maida hankalin shi da nutsuwar tashi a kan Yaya Al'amin ɗin. Yayin da kanshi yake ƙasa, da yawa daga cikin 'yan matan da suke falon suna so a ce su ne ya zaɓa a matsayin abokiyar rayuwar shi. Al'amin ɗin Ɗaya ne tamkar da dubu, komai ya haɗa. Kyau, nutsuwa, ilimi, gayu, uwa uba naira. Rintse idanun shi ya sake yi gam yayin da yake jinjina girman maganar da za ta fito daga bakin shi. A hankali ya buɗe idanun nashi ya fara ɗorawa a kan kakan nashi Alhaji Isuhu, da shi ma kaf nutsuwar shi na a kan jikin nashi kakan. Kaka Zuwaira ya kalla, ta sakar mishi murmushi irin nasu na dattawan da suke cike da nutsuwa da kuma dace da 'ya'ya na gari. Sannan ya ɗauke kallon shi kacokan ya ɗora shi a kan mahaifiyar tashi da ta cika fam, uwa za ta fashe. Dan dai wayewa da kuma halin tarin rai irin nata, sam bata kawo ma ranta cewa yaron nata zai bijire ma buƙatar tata ba. Na amsar ta yi ‘yar ɗan uwanta da ta yi mishi a gaban kowa ba. Bata yi tunanin zai watsa mata ƙasa a ido ba. Kallon shi ya maida kan iyayen nashi maza biyu da suke zaman jiran cewar shi. Sake ajiyar zuciya ya yi a hankali yayin da ya gyara zaman shi kan lallausan kafet ɗin da ya malale ilahirin falon. Sannan ya nisa ya ci gaba da faɗin, "I baba, akwai wadda muka yi alƙawarin aure, sai dai ku yi haƙuri jin ko wace ce. Ni dai ita nake so kuma ita ma tana so na, kuma ina mai roƙon alfarma da a aura min ita. Ita na zaɓa a matsayin abokiyar rayuwata, uwar 'ya'yana. Tarbiyyarta ta yi min, komai nata ya yi min, kuma ina mai roƙon ta yi muku kamar yanda ta yi min." Ya faɗa cikin salon maganar shi mai kama da ta saraki. Sannan ya ƙarashe yana duƙar da kai alamar roƙo da girmamawa ga iyayen nashi, har da ma kakannin nashi da suke zaune a wajen. Murmushi Alhaji Isuhun ya saki cikin halin dattako ya shiga faɗin, "Alhamdulillah, faɗi kanka tsaye Aminullah. Nan kowa jiran ya ji taka zaɓin yake yi, inda hali sai a haɗa da na shi Aliyun baki ɗaya ma a wuce wurin. To fa." Kan kowa da yake zaune a falon ya ƙulle, har da mahaifin shi Al'amin ɗin wato Hajiya Kubra da Alhaji Mustapha. Anty Fina ce ta kalli ƙannen nata cikin waswasi da tarabbabi. Kada ya janyo musu wani abun kuma. Ita ta san ba shi da wata budurwa da yake so, kuma ta san babu wacce ya ma alƙawarin aure. To fa, kamar za ta ce wani abu sai kuma ta yi shiru. Ganin Al'amin ɗin ya fara magana. Abba, Hauwa'u ce ta gidanmu, wato Suhan, ɗiyar Mama Maryama ta ɓangaren masu aiki. Salati Hajiya Kubra ta saki tana mai miƙewa tsaye tana tafa hannuwa kamar wata sakarai. Jin maganar ta yi kamar saukar aradu. Sakin baki ta yi yayin da su kuma su Nihal suka ƙwalalo idanu. Ba su ba, har Anty Finar ma ta shiga komar mamaki. Afnan kuwa murna da farin ciki ne suka mamaye ranta. Anty Suhan fa, ko dai kunnenta ne yake gaya mata ba daidai ba. Nihal ce ta shiga zumburo baki tana faɗin, "Wallahi yaya a'a, mai aikinmu ce fa." Murmushi Alhaji Mustapha ya yi, ko babu komai ya san dalilin yaron nashi na yin hakan. Tabbas ya jinjina ma yaron nashi, ya yi na'am kuma da buƙatar tashi, sannan kuma ya ba shi goyon baya 100%. Jinjina kai ya shiga yana faɗin, "Masha Allah, haka ake so Al'amin, yarinya ta yi, kuma ina tare da kai, insha Allahu zan shige maka gaba wajen ganin komai ya daidaita." Yayin da Hajiya Kubra ta koma ta zauna bisa kujera, inda ta tashi tana faɗin, "Kai, kai shashasha ne Aminu, ashe ba ka da hankali? Me za ka ci da wannan yarinyar? To bari ka ji, ban yadda ba ka auri yarinyar da ba ta da asali. Ko da kuwa a ce mata sun ƙare ne a duniya, ban yadda ba sam. Idan ba haka ba kuwa za ka gamu da fushina au. Ashe dama munafunta ta kake yi, kana can kana soyayya da wannan 'yar jaririyar 'yar abin. Sam ban lamunta ba. Alhaji, har kana faɗin ka yarda, to bari ku ji. Ni sam ban yarda ba, ko sama da ƙasa za su haɗe ba zan lamunci wannan auren ba." Alhaji Auwalu ne ya shiga kwantar mata da hankali yana faɗin, "Kai Mustapha, ba mu gane yarinyar da yake faɗi ba, kar dai a ce yarinyar da aka zo da ita a goye gidanka, ɗiyar wannan mai aikin." Jinjina mishi kai Alhaji Mustapha ya yi cikin son ba shi tabbaci. Yaya Auwalun ne ya shiga faɗin, "Ai kuwa Hajiya ta yadda mu ba za mu yarda da wannan abun ba, har sai an nemo asalin ita yarinyar. Kai Aminu, ka ba mu lokaci, za mu yi ƙwaƙƙwaran bincike a kai, kuma Ba mu ce ka ci gaba da neman yarinyar ba har sai mun samu cikakken bayani a kanta. Alhaji Mustapha ne ya shiga faɗin hakan ya yi daidai, za mu bincika bayan wannan yarinyar ba ta da wani abun da za a ce an kasa aurenta. Kasancewarta ɗiyar mai aiki wannan ba hujja ba ce, ni na yarda da yarinyar da kuma tarbiyyarta. Allah ya yi maka albarka Al'amin. Ka yi abin da ake so, ina alfahari da kai da wannan tausayi da jin ƙai da kake tare da shi. Allah ya ƙara maka rayuwa, Allah ya ƙara ma rayuwarka albarka duniya da lahira. Da amin kowa ya amsa yayin da Hajiya Kubra ta miƙe ta fice daga falon kamar za ta fashe. Da kallo kowa ya bi ta yayin da wasu suka shiga jinjina kai. Shi ko Al'amin ɗin duƙar da kanshi ya sake yi yana mai mai da idanun shi ya ƙulle. Me ya sanya shi yin hakan? Me ya janyo mashi? Yana so ne mahaifiyar tashi ta canza halinta a kan masu aiki. Yana so ne ta gane mece ce duniya da abin da ke cikinta. Suhan ɗin alkhairi ce duk da kasancewar irin taƙaddamar da ke cikin auren. Ba soyayya tsakanin shi da yarinyar sam, ba ta ma san wainar da ake toyawa ba. Kuma da wanne ido ma zai kalle ta ya ce mata ita ya ce ya zaɓa a matsayin wadda zai aura? Ta yaya za ta kalli abin? Ta yaya ummanta za ta fassara abin? Ba ya tunanin idan har umman ba ta yadda ba ko ta ba da goyon baya ba abin ba zai yiwu ba. Wace ce Suhan ɗin? Tambayar da ya shiga yi ma kanshi kenan. Nisawa yana mai sakin ajiyar zuciya a hankali a hankali yayin da ya kai kallon shi kan sauran 'yan uwan nashi. Tashin hankali ƙarara ya hango a cikin idanun Saudat da Nihal ɗin. To sai dai shi ba tasu yake yi ba. Yana hango abin da zai faru ne nan gaba, da irin ƙalubalen da zai fuskanta nan gaba wajen mahaifiyar tashi. Ga shi har ta fusata ma ta bar falon. Dama ya san hakan ce za ta kasance. Kuma shi baya jin idan zai iya janye maganar shi. Hakan ma wata dama ce da yarinyar za ta iya tantance wace ce ita. Alhaji Auwalu ne ya shiga kwantar mishi da hankali yana faɗin ba za mu ƙi amince maka ba. Muddin muka ga babu abin ƙi tattare da asalin yarinyar. Sannan muna mai baka shawara ka koma ku sasanta da mahaifiyarka saboda abin ya yi maka albarka. Idan babu mai magana za mu rufe taro da addu'a da kuma sanya ran cewa manema auren Saudat da Nihal ɗin za su zo gobe idan Allah ya kai mu. Babu wanda ya ce komai, kowa da abin da yake saƙawa a cikin ranshi. Abi ma ba za mu iya tantance halin da yake ciki ba, mutum ne mai zurfin ciki. Kusan ma ya so ya fi Al'amin ɗin. To sai dai shi ɗan ɓangaren Hajiya Kubra ne, sai abin da ta ce ko ta zartar. Saɓanin Al'amin ɗin da komi yake biyayya ya ga za a kauce ma gaskiya baya bin wannan ayarin. A haka aka ƙulle taro da addu'a yayin da iyayen nasu maza suka ci gaba da zama wannan karon har da Mama Zuwaira ɗin domin su ƙara tattaunawa. Kowa ɓangaren shi ya wuce, wannan ce ta sanya su ma su Nihal ɗin komawa cikin nasu sashen, inda suka tarar da Hajiya Kuburan zaune tana ta faman cika. Zaman jiran Alhaji ya shigo domin ita fa da Al'amin ɗin za ta yi ba da wanda ya ɗaure mashi gindin yin abin za ta yi ba. Za ta ji dalili kuma tabbas zaman munafukar matar can ya ƙare a gidana. Tunda so ake a mallake min ɗan da na. Saboda so ake a mallake min ɗan ɗana. Abin da take ta faɗa kenan yayin da ta miƙe ta shiga Safa da Marwa. Su dai Anty Fina da Afnan ɗaki suka shige. Yayin da su Saudat suka zauna suna ta ƙara yi mata famfo da ingiza mai kantu a kan al'amarin. Muddin aka ce yarinyar ce ta auri yayan nasa ai sun kaɗe. Yarinyar da babu irin wulaƙancin da tozarcin da ba su yi mata ba, amma a ce wai za ta zama antinsu? Tabɗijan, lalle mom ba ki ga ta zama ba, cewar Saudat ɗin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.